To masu sauraro, lale marhaban ta cikin shirin namu na yau. Sunana ta Rasulu, kuma babu ba shi ke fashin baki. Za mu tsallaka ƙetare batun kiki kakar da ta riƙe agara ta wasu ƙasashe a Turai, musamman ma EU. Batun Greenland da Amurka ta kafe kai da fata sai ta mamaya, duk da cewar Greenland wani yanki ne da ke Kwiɓi Denmark.
Dagi. Mai gashin kanshi. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, yana yankin Scandinavia, ƙwarai da gaske.
Wannan al'amari ya jawo kace na ce a Turai, don an fara ɗan gunaguni tsakanin mambobi na ƙasashen EU, musamman Ingila, Faransa, Jamus da sauransu. Kuma jiya na ji Keir Starmer, Prime Minister
Kwarai da gaske, Prime Minister na Burtaniya.
Na bayyana ra'ayinsa, ra'ayin ƙasarsa, da cewar wannan motsi da Trump na Amurka ke yi game da Greenland ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba, domin hakan baya cikin Peace Accord
da Trump yake Eh, yarjejeniyar zaman lafiya.
da kuma yarjejeniyar wadda take cikin Abraham
Accord.
Peace Accord ɗin dai, na cewar kowace ƙasa a cikin EU tana da 'yancin ta ci gashin kanta, ta kuma zaɓi turba da za ta yi mu'amala. To amma wasu bayanai wanda suke cin karo da juna na nuni da cewar EU ita ta yi wa kanta shigegeduwa, wanda hakan ya ba da dama ga Amurka ta motsa a yanzu.
Kwarai da gaske. Haka yake.
Domin Greenland wani yanki ne da yake a tsakiyar Turai, wanda kuma su ƙasashen na EU ba su yi wani motsi na tabbatar da iko a wannan yanki ba.
Kwarai da gaske. na
Sai ya zamto cewar ƙasashe wanda suke hamayya, suke dabi da Amurka, na nuna
yatsa.
Na nuna interest, Buƙata akan wannan guri, wanda kuma Amurka take ganin ba zai yiwu ba, ba zai sabu mata ba bindiga a ruwa.
Eh, buƙata. To wato shi abin yadda batun Greenland ya taso, kin san shi Greenland nan da ake magana, ƙasar wato guri ne wanda yake da strategic interest, akwai buƙata ta kai tsaye ga su ƙasashen European Union da ake magana, kuma autonomous enclave ne, wato wata tsangaya ce wadda take mai gashin kanta kuma politically autonomous, wadda ta fannin siyasa tana da iko, sannan kuma tana da abin da ake kira geographic link, wato alaka ta yanki da North America, da America ta Arewa. Wanda kuma shi Trump yana so ya kalli Greenland da fuskar da yake kallon ƙasashen da suke North America, wanda kuma aika cokan ɗinta ba a North America take ba, in an ce geographical link, in an yi Haɗaka ta iyaka, amma ba ana nufin ikon Amurka ba ne.
Haɗaka dai ta yi ta iyaka.
Yana kallon sa kamar shi ikon Amurka, wato shi Trump so yake usurping power ɗinta, ma'ana ya karɓe ikon Greenland. Kuma abinda mutane za su tambaya a nan shine strategic importance na
Shine akwai wani moro ne da Greenland take da shi?
Akwai wani ƙwarai da gaske, saboda Greenland tana da arziki kuma tana da ma'adinai irin wanda America take buƙata.
Musamman man fetur.
Musamman man fetur. Sannan kuma shi abin da Trump yake gani, na daɗe ina faɗa, wane ne Trump? Kuma Trump ɗin nan ya zo da wata aƙida da sabuwar biɗa a demokradiyyar Amurka, saɓanin abin da sauran shugabannin da ya gada ba su zo da shi ba tun daga George Washington zuwa yau. Kuma idan aka kalli Trump ɗin a yanzu, ai kaman zakin da ya rasa haƙorin fiƙa ne, amma kuma yana jin yunwa, yana neman abinci. Duk inda ya dadima zai kai kai ya gwada, sai inda ya ga ƙarfinsa ya ƙare. Ba komai ba ne ya kawo su ƙasashen EU ɗin nan da yanzu suke kokawa da kama karya, har da Prime Minister na Burtaniya Keir Starmer, kamar da kika faɗa, na gan shi yana speech a jiya muna cikin wannan program, wanda na san ko magana za ta tabbata a wannan shirin na fashin baki da muke da mu tattauna. Ba wani abu ba ne ba, EU ɗin nan abin da suke hange, Trump yana so ya ƙetare iyakokin iko na diplomasiya da mallakar abin da ba nasa ba.
Kwanan nan yau Venezuela, saboda yana ganin Venezuela wani yanki ne wanda yake ganin kamar iko ne a wannan yanki na Latin America, wanda yake ganin cewa ire-iren ƙasashe irin su Venezuela, irin su Grenada, irin su Panama, irin su Chile, irin su Ecuador, irin su Dominican Republic, irin su Brazil da sauran ƙasashe waɗanda suke Western Hemisphere, yana kallon cewa irin wannan ikon da yake da shi da kuma fin ƙarfin da yake nuna. Kwanan nan yi wa Nicolas Maduro, wanda abin da ba abu ba ne wanda yake ya ɗora akan halacci na wani iko, tun da ita Venezuela sovereign nation ce, ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma babu wata doka ta duniya ko wani sashi na international law ko wani sashi na conventions in Geneva ko wani protocol na diplomasiya, diplomatic protocol, wanda ya ba America wannan dama. EU kuma sai suke ganin cewa yanzu idan suka bar abin da Trump ɗin yake, to za a waye gari duk inda suke da strategic interest ɗin, wannan buƙatar ta kai tsaye, to Trump ne zai zo ya waye makarbiya ya baba kere. Kawai shi bukatarsa shine abin da yake ransa, wai Amurka ita ce za ta mallaki kowa a duniya.
To amma misali, in haka ne, wannan yana nuna kenan akwai 'yar tsama Ko
tsakanin wa? Ko yaƙin cacar baka?
Wani abu mai kama da rashin fahimta a tsakanin Amurka da ƙungiyar EU. Ba za a ce ba a koren ganye ba, amma dai ruwa ya yi tsami.
Eh, to da ya tsamu.
Ɗari ya yi tsami.
Eh, abin da
Saboda duk inda interest, wato buƙatar Turai take, Amurka tana kai ya ci gurin.
buƙata,
Kuma me yasa? Na ɗauka tafiya suke yi tare. Yanzu in aka duba za a ga cewar babu wata manufa da Amurka ta sa a gaba.
Tsayayya.
Tsayayya manufa ta diplomasiya wadda Amurka ta saka a gaba, wadda ta yi haɗaka da koda Birtaniya ko Faransa ko Jamus.
Standing policy ta babu. Wato abin da yake faruwa, su ƙasashen EU ɗin nan, wannan sabon salon taku da suke kallo daga Trump, wato wani abu ne wanda yake su ya kamata su zargi kansu. Yanzu idan kika duba yaƙin da ake da Ukraine da Rasha, idan kika ji zambar makudan kuɗi na euro da ake badawa, idan kika ga irin maye sawun Amurka a inda ta ɗauke domin goyon bayan abin da Trump yake, to za ki ga cewa su ma yanzu abubuwan da suke nema su faru gare su abu ne wanda yake Trump ɗin yana so ya saka musu, amma ba da alkhairi ba.
To kuma wasu suna ganin cewar abin da ya faru ma game da yaƙin Ukraine, kamar shigo-shigo babu zurfi aka yi wa EU din da gangan. Member state na EU sun ba da gudunmawa matuƙa gaya, musamman gudunmawa ta makamai kuma gudunmawa ta kuɗi, wanda hakan ya taɓa tattalin arzikinsu gaya.
da Kwarai masu
Kuma ya zamto cewar a ƙarshe babu wani wata riba tartibiya da EU din take hangowa cewar za ta samu.
Bata same shi ba.
Ai ba a gama yaƙin ba.
To ai
Babu wata riba da EU din take hanga cewar za ta samu a nan gaba kaɗan. Sannan kuma inda EU din za ta ɗan dafa, ta yi dafe, ta jingina, ta samu sauƙi, Amurkan na bi na dasa nakiya ba gaira ba.
To ai abin da za mu kalla a nan, in dai EU ɗin nan, ƙasashen nan waɗanda suke da mambobi 27, a ce ga baki ɗayansu da manufofinsu, tunda su ma suna da foreign policy nasu, abin da Javier Solana ya sha faɗa, yake cewa duk abin da Amurka za ta yi tun gabanin gwamnatin Trump ta bayyana da sauran abokan tafiya a Europe da America ɗin gabaki ɗaya, ya ce EU tana da manufarta ta foreign policy ɗinta, in ji Javier Solana. Ya ce kuma duk abin da muka hangi ya saba da bukatunmu, ba za mu so. Sai Javier Solana, shi ɗaya daga cikin former EU foreign policy chiefs, yake cewa mun ɗora manufofinmu akan gwadaban abin da ya shafi Europe, abin da ya shafi ƙasashen tarayyar Turai. Ya ce kuma manufofi ne waɗanda muke ganin in ba wato kusan juyin 'yar masu aka samu na komawa wani ɓangare ko ra'ayin wani bango, misali da yake a shagube da Amurka ke nufi, in ji Solana, ya ce to abubuwa za su faru da mu, kuma za mu nemi mai losing identity ɗinmu da interest ɗinmu da bukatunmu da manufanmu. Ga abin da yake faruwa a yanzu. Ko magana shigo-shigo ba su zurfin da aka yi musu, ai ita kanta Ukraine ɗin da ake faɗan dan ita ce ma haƙƙun wadda za a kalla a.
A matsayin wadda aka yi shigo shigo ba zurfi, abinda Biden ya yi wa Zelensky akan abin da aka yi masa tayin abin da bai tabbata ba. In ana ganin menene buƙatar duk wasu abubuwa da za a lasa musu zuma a baka su ƙasashen EU ɗin nan, in dai ta fuskar economic interest ne, ta fuskar buƙatar tattalin arzikin kasa, menene makomar Ukraine bayan yaƙi? Irin moriyar da manya-manyan kamfanoni da suke a wannan ƙasashe, multinational corporations wanda suka kasu tsakanin Europe ɗin da Amurka, su suke hangowa kila a tafiyar rabon ganimar gina Ukraine ɗin za a ba su duk wata dama da suke nema, wanda babu tabbas. Sannan kuma idan suka tsaya suka duba, ai ya kai a ce akile ƙasashe waɗanda ake ganin sun yi fice a cikin EU ɗin nan, har da Burtaniya. Burtaniya ita ta wa Amurka mulkin mallaka, kuma kowa ya sani in terms of civilization da ci gaba, kafin kowa ya waye Ingila tadda ta aka, America ƙasar nazo nazo, no man's land. To kin ga idan aka riga aka duba, wai a ce wai su yanzu suka fara ganewa wai Amurka a ƙarƙashin Trump tana musu shigo shigo ba zurfi, to gaskiyar magana na yi mamaki. Saboda in aka tsaya aka kalli wannan tsari na tafiya, idan kika duba za ki ga irin gudunmawar da EU ta bayar a yaƙin Ukraine ɗin nan da kuma duk tafiyar da Amurka take. Sai ta nemi, yanzu ma na ga kaman Ursula tana United European Response, wani martani na haɗaka wanda ina jin suka nemi wato su fayyace wa duniya, watakila mun bibiya matsayinsu game da Greenland ɗin da suke magana.
Ursula von matsayinsu game da
Kuma matsayar tasu sun nuna cewa ba za ta sabo ba bindiga a ruwa. Dan na karanta wani labari da jaridar Washington Post yau da asuba akan maganar Greenland. Columnist ɗin, marubucin Kobe Hamas, take cewa yaƙi da ake da Greenland tamkar declaration of war ne da ake da kowace European country.
To, game da wannan batu na Greenland, al'amarin ya bayyana wasu abubuwa da yawa. A tarihi, tun bayan yaƙin duniya na biyu, bayan da aka ƙirƙiri Majalisar Ɗinkin Duniya, aka ƙirƙiri hukumomi irin su NATO da sauransu. Karatun da ake yi wa Turawa shine cewar su kwana da shanin cewar Rasha ita ce matsalar duniya. Su kwana da shinin cewar Rasha musamman za ta iya yunƙuri da kawo cappa na mamaya da faɗaɗa iyakoki. Rasha za ta iya kai hari Amurka, Rasha za ta iya kai hari Birtaniya, Rasha za ta iya kai wa Jamus hari, za ta iya kai wa Faransa hari da sauran makamantan abubuwa irin haka. To amma sai ya zo ya zamto cewar shekaru 77 bayan nan, NATO member, mamba ta NATO, Amurka, ita ce take bankarawa da kuma yunkurin faɗaɗa iyakokinta a cikin tsakar gidan NATO ko kuma EU ko kuma Turai.
To ai abin da yake kawo wannan bankarawar.
Ya aka yi aka samu wannan juyin, maimakon wacce aka yi shekara da shekaru ana zargin cewar za ta kawo hari, bata kai harin ba? A cikin wannan tsawon lokacin ban ji inda Rasha ta kai hari Amurka ba, ko ta kai hari Birtaniya, ko ta kai hari Jamus, ko ta kai hari Faransa, ko ta kai hari Poland, ko Denmark, ko wasu gurare wanda suke kusaci ma da ita ta fuskar alƙarya.
Wato abin da ya faru, ita NATO a kaman halin da ta samu kanta a ciki. Ita Amurka ta samu wani undue advantage, wata kafa, saboda lokacin da ake gwagwagwa na gaba da tsananin yaƙin cacar baka tsakanin rusasshiyar Tarayyar Soviet da Amurka, kin san akwai kishiyar NATO wanda ake kira Warsaw Pact Military Alliance, wanda kuma ya hada da ƙasashe da yawa da suke Eastern Bloc, wanda ake kira Eastern Satellites. Kin ga a lokacin akwai ƙasashe masu ƙarfi kuma suna da high concentration na nuclear bomb. Idan kika duba irin su Bulgaria, idan kika duba irin su Romania, idan kika duba irin su Hungary, idan kika duba irin su Poland, idan kika duba irin su Czechoslovakia, idan kika duba irin su East Germany, banda 15 Soviet Socialist Republics ɗin guda 15 da ake ciki, da kuma yankuna na Balkans, waɗanda suka haɗu suka kasance suna da membership a Warsaw Pact Military Alliance, wanda ƙarfin makaman da Warsaw Pact ta mallaka NATO ba ta da su.
Koyon makaman kare dangin da suke da shi. To amma babban abin da yake ba Amurka advantage, a cikin members na NATO akwai waɗanda har yanzu ba su da nuclear weapons nasu. Ki dubi ƙarfi irin na Turkey, har yanzu ba nuclear power ba ce ba. Har ma wani protocol ne ko kuma wata yarjejeniya ce aka sanya hannu da wasu daga cikin members in NATO waɗanda ba su da ƙarfin mallakan makamin kare dangi, sai aka ba su wani tabbacin cewa idan yaƙi ya same ku da abokan gaba, to za mu ba ku access to NATO facilities na nuclear arms, na makaman kare dangi, domin mu ba ku damar da za ku yaƙi abokan gabar ku. Kuma aka waye gari da Amurka ta bi duk wata hanya ta amfani da propaganda da blackmail iri-iri, wanda ta durkusar da rusasshiyar Tarayyar Soviet lokacin Gorbachev, ya zamanto NATO member, Warsaw Pact members din, kishiyar NATO din, kowa ya balbalci, kowa ya kama gaban shi. Sai kasance an bar Amurka da bango guda ɗaya na security na duniya, shine NATO din. Amma kuma sai ba Amurka damar samun monopoly na power, na ƙarfin iko a cikin gidan NATO din, ba don komai saboda contribution ɗin da US take bada ta fuskar kuɗi da makamai ya ɗara da sauran mambobin da ake ciki.
Me yasa ta yi haka? Ta yi hakan ne saboda shinin cewar su mambobi na EU watan wata rana zaman kana kallon biri ne maka kallon ayaba ake yi dama can a cikin alliance din nasu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko kuma sun kwana ne da sanin cewar watan wata rana member states na EU, su ƙasashen na EU, wata rana za su balle su gina wata da'ira tasu su su kadai ta EU, su barrantar da kansu daga Amurka. Shi yasa ita Amurka ta ce, to shikenan, in kuna tunanin kuna da wayo, we are steps ahead of you.
To wannan duka guda biyun possibilities ne da zaki iya cewa all of the above, kamar a objective test ne da ake na ɗalibi, a ce none of the above, a ce all of the above. To all of the above na waɗannan scenarios ɗin da aka hango.
An so shine na zaɓi katika, amma kowace ta yi.
Eh, kowace ta yi. Saboda haka ita kuma abin da ake kallo a nan gurin, ita NATO ɗin nan, maganar da ake, kwatankwacin abin da yake faruwa da United Nations shine abin da yake faruwa a NATO. Yanzu America kullum idan kika ji za ta yi magana, diplomatic language, harshen diplomasiya da irin su Trump suke amfani da shi, sai ki sun ce "our NATO allies", kawayen mu a NATO. Wannan ya nuna monopoly na ƙarfin ikon da Amurka take gani akan sauran mambobin na NATO, kamar kwatankwacin abin da yake faruwa a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda Amerika take kallon cewa a ƙasashe waɗanda suke da ƙarfin veto power, waɗanda suke su ne members na United Nations Security Council guda biyar ɗin nan, sai take kallon cewa yanzu a yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta koma sakamakon rushewar rusasshen Tarayyar Soviet a shekara ta 1992, yau shekaru 34 kenan, babu wata ƙasa da take ba da dukiya wadda ake bankrolling ɗin tafiyar da harkokin Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Amurka. Kuma an ce dukkan wanda ya ci ladan kuturu to sai masa aski. To ire-iren irin waɗannan abubuwan, su kuma EU ɗin nan, irin tuntuɓan da suka yi shine ya kamata a ce tunda akwai ƙasashe waɗanda ake ganin girman fahimtarsu da waye wasu irin su Burtaniya ya kai su hangi mai jar koma idan yana cikin kogi kifin ya gan shi, amma sai aka waye gari, wala Allah ko by act of commission ne ko omission, ko ana sani ko ba a sani, ko batan basira ne, ko kuma ruwa ne zai kare wa ɗan kada idan ƙarshen zamani ya zo, mai zamanin da da yayin yanzu yake tafiya bashi, da duk wasu factors da ake kallo, mai zai sa su su kalli cewa America ba ta da greater ambition akai? Saboda duk wannan abun da ake magana yanzu, ai Ukraine ake yaka, kuma Amurka ta nuna wa EU members cewa idan ta faɗi ga sassa duk suna da ganima a ciki, amma kuma babu tabbas.
Kenan wannan motsin yasa aka ga Canada ta yi wani yunkuri wanda ya ba wa Turai mamaki. A cikin shekaru kusan 10 zuwa 11, 12 da suka gabata, ba ga wata ƙasa a Turai ta yi ƙulla wata alaƙa ta kurkusa, musamman ta fuskar cinikayya, da China ba. Amma Canada, ƙarƙashin Prime Minister ta Carney, ya ɗauki ziyara kafa da kafa ya kai China, wanda suka gana da Xi Jinping, har ta tabbata cewar an kulla wata yarjejeniya ta kasuwanci. Kasuwancin nan kuma shine Canada za ta zamto cewar za ta maye wa Sin gurbin Venezuela ta fuskar siyan mata da man fetur.
Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake ganin Canada ta yi hakan bai fici wancan wawan motsi da Amurka take yi ba na karɓe hakkin mallakar wancan guri na Greenland, tunda ita ma Canada tana da kusaci da Greenland.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma wannan kakaba takunkumin tattalin arziki, takunkumin kasuwanci da Trump ya zo da sararsa a tsakanin ƙasashe da ke EU, cikin EU, ya kassara kusan abubuwan da suka shafi hada-hada da kuma motsi da tattalin arzikin ƙasashen suke yi, alhalin Amurka ta ja su cikin wancan rikici na yaƙin Ukraine, ta kwana da sanin ƙasashen suna fama da babu na masassarar tattalin arziki da tashe-tashen hankula a cikin gida, amma kuma ta kullo musu wannan kitimurmura. Kana ganin cewar Amurka za ta bar wannan sabuwar alaƙa tsakanin Canada da China ta ɗore?
Ba za ta bari ba, saboda ai ita yanzu Amurka yaƙi take da kowa inda ya magana ce ta kulla alaƙa tsakanin ƙasa mai ƙarfi da mai ƙarfi. Idan kika duba, Canada tana ɗaya daga cikin ƙasashen G7 da ake da su, wanda kuma tana da duk wasu abubuwa da ma'adanai, kuma Canada tana da mai.
Tana da arzikin man fetur.
Tana da arzikin mai, tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar wanda suke da ajiyayyen man fetur a ƙarƙashin ƙasa, wanda nan da shekaru 100 ba za su running out of stock ba. Kuma idan aka duba za ki ga cewa ai yau inda China alaƙar da za ta kulla da Canada, Canada ba ta da gashin wanci, to Amurka ba za ta sanya idanu akan abin da yake faruwa ba. Ai su duk wani abokin gaban su, in dai ta fuskar cinikayya ce da ƙarfi na tattalin arzikin ƙasa, in dai akwai issue na economy, to ba za su taɓa ɗaukar abin da wasa ba. Saboda China, in kika duba ai yau duk duniya, duk wanda ka tambaye shi ka ce wace ƙasa ce mafi girman tsama da gaba da yaƙi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, to dole ka ce China. Abin da ya kawo haka ɗin nan shine China yanzu a maganar da ake ita ce dab dab take da maye gurbin Amurka ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Kuma kin ga an yi abun nan da ake kira duniya rawar 'yan mata.
Na gaba zai komo baya.
Na gaba zai komo ba. Ita kuma Amurka yau babban abin da zai damu Trump da duk manya-manyan gungun Yahudawan da su ne suka mallaki political establishment na America, masu jan ragamar siyasar ƙasar, a wayi gari yau ba a kira Amurka a matsayin mafi girman tattalin arzikin ƙasa a duniya fiye da kowace ƙasa. Idan suka rasa wannan leverage ɗin, suka rasa wannan damar ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, tamfar sun rasa matsayinsu ne da ake kiransu super power a duniya. Shi yasa duk wanda ya zo zai zama ya taimaka wajen tuntuɗa mai ƙarfi don ya kai ga gacin mallakar ƙarfin da tabbatar da ikonsa, kamar yadda muke referring to China. To duk inda kika san irin wannan ƙasar za su bijiro, America sai ta yaƙe su wajen ba su ga sun yadda wannan abin ya tabbata ba. Saboda ƙarfin tattalin arzikin ƙasa DJ yau a duniya shi ya mai da manyan ƙasashe suka zama manya a duniya. Paul Kennedy ya faɗa, Professor Paul Kennedy, a littafinsa da na The Rise and Fall of the Great Powers, yake cewa waɗannan manyan ƙasashen, inji Kennedy, sun yi ƙarfi ne saboda sun samu zurfafa abubuwansu na buƙatunsu, na abin da shi Kennedy ya kira crude exploitation, ta yadda aka tsotsi jini na waɗansu ƙasashe. Ya ce duk waɗannan ƙasashen da suke colonialism na mulkin mallaka da arzikin ƙananan ƙasashe masu albarkatu, da shi suka yi ƙarfi. Ya ce kuma da suka yi ƙarfi da arzikin wasu, sai suka yi amfani da ƙarfin wajen sake zaluntar su ta bullo da wata hanya da ta yi kama da waccan hanyar ta farko, amma ba a siga iri ɗaya ba. Shine aka kawo wannan abin da shi Kennedy ya kira neocolonialism. To saboda haka in kika ɗauka za ki ga duk maganar da ake siyasa ce ta yaƙi da tattalin arzikin ƙasa yau duniya.
Siyasa ce ta yaƙi da tattalin arzikin ƙasa, so ba abin mamaki ba ne.
Ba abin mamaki.
Yanzu haka Amurka abin da take yi shine yaƙi da tattalin arzikin ƙasashen EU.
yaƙi Eh, ƙasashen EU.
Saboda ita bata ƙi ban EU ta durƙushe ta zo tana bara tana nima killa a gurinta.
Ta in kika duba policy ɗin Trump,
cewa kusan kwatankwacin abin da yake faruwa kenan, Amurka ta yi wa EU shigo shigo babu zurfi.
Kwarai da gaske.
An shiga an ɓata resources, wato
albarkatu da ma'adinai. Kwarai da gaske.
A Ukraine. Yanzu kuma idan a dakace wani abu ne ya taso, sai member states na EU sun kuma rugawa Amurka Suna neman alfarma.
suna neman alfarma. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma sannan yaƙin da ake da Ukraine din, a wayi gari a ce an samu maslaha, Putin ya yarda da duk wani peace deal da za a yi, matuƙar bai ga cewa Rasha ta ci. A zo mu ɗauka haka. To idan aka zo batun magana ganima ta gina ƙasar Ukraine, waɗannan ƙasashe na EU da su suka rasa Amurka, suka raka Amurka, to sai an waye gari Trump ya yi tunanin cewa a to tunda an zo batun maganar rabon ganima, America ita ce dama wadda ta jagoranci ba Ukraine taimako fiye da duk wata ƙasa a duniya, to ita take da yancin da za ta ce ga yadda za a yi. Manyan kamfanoni na Amurka, multinational corporations, attajiran Amurka, su ne za su ɗauki kusan 70 to 80% na kwangilar gina Ukraine ɗin. EU ɗin da ƙasashe na members ɗinsa 27 a watsa masu kashi 20. To ba an yi abin da ba shi ya kamata a yi ba. To wannan wani abu ne wanda ina hasashen yau yau ɗin nan DJ a ce an gama yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, matuƙar an zo batun maganar raba ganimar gina ƙasa, Amerika ba za ta zama mai adalci ba wajen bayi EU members fair share of the deal, ina shakka.
Shi yasa aka ga Macron da na Faransa salin alin yana jirkicewa daga ɗofana daga cikin lamarin Amurka. Misali, an ga irin wannan motsi nasa a cikin yarjejeniya da ya kamata a ce an rattaba hannu a kanta, wadda ta shafi samar da daidaito na zaman lafiya da kuma sake gina sabuwar Gaza. An buƙaci Faransa da amince ta goya wa Amurka baya. Macron ya yi ƙememe, ya ƙi amince.
Ta abin da ke faruwa yanzu, magana gina sabuwar Gaza ɗin, ai kutankucin abin da nake hange da hasashen zai faru ne idan an gama yaƙin Ukraine. Duk inda aka ce sake gina ƙasa bayan yaƙi, a cikin tafiyar sai kaga Amurka ita ce take uwa take makarbiya. Balantana ma yanzu a lokacin da Trump ya kai matsayin cewa ba mutum ba ne da yake ƙoshi da dukkan wata bara da yake kaiwa.
Ya zama na mu duka.
Ya zama na mu duka kenan, ƙwarai da gaske. Saboda haka na mu duka ɗin nan ba zai bar waɗansu wanda ba su ɗin ba ne su amfana da abin da ake so ya amfani. Saboda haka EU ko me ya same su, su ne suka ƙirƙiri ko suka dafa ruwan, su ne suka girka ruwan dafa kansu.
To bari mu bar Turai mu koma Gabas ta Tsakiya. Bayan abubuwan da suke faruwa a Gaza na rashin daɗi da kuma ƙoƙari da ake yi na ganin cewar an zakuɗa zuwa mataki na gaba na tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a mataki na biyu, wanda ta ƙunshi cewar Boris Johnson, tsohon Prime Minister Birtaniya, shi zai jagoranci samar da gwamnati ta riƙon ƙwarya wadda za ta gabatar da al'amura a Gaza. Sannan kuma akwai Independent Multinational Force da aka amince, wata runduna ta haɗin gwiwa da aka amince za a kafa, wanda ya ƙunshi jami'ai na soji daga Qatar, daga Turkiya, wanda kuma yanzu ake mataki na kiki kakan wannan batu, inda Isra'ila ta tsallan albarka ta ce a tafau bata san wannan zance ba.
haɗin gwiwa
Ta yaya ma za ta bari maƙiyarta Turkiya da ɗaya maƙiyarta ta Qatar su zamto suna da wani abun faɗe a cikin al'amarin da ya shafi inda suke da iko a Gaza?
To ai Na.
Bari ka ji wannan.
שעוינות את ישראל וחותרות תחת ביטחונה. להציב את חמאס אולטימטום קצרצר לפירוק והגליה אמיתיים ומיד עם פקיעתו. להסתער על רצועת עזה בכל הכוח, להשמיד את חמאס צבאית, אזרחית ושלטונית, לפתוח את מעבר רפיח עם או בלי הסכמה מצרית, ולאפשר לתושבי עזה לצאת ממנה ולחפש את עתידם במקום אחר שבו הם לא יסכנו את עתיד ילדינו. זו הייתה העמדה הפשוטה, ההגיונית והמתבקשת של רוב מוחץ של הישראלים בסמוך לטבח בראשיתה של המלחמה.
Itamar Ben Gvir, ministan tsaro na Isra'ila, yake cewa lokaci yayi da za mu rusa shadkwatar Amurka da ke Isra'ila, sannan kuma a soke duk wata yarjejeniya da aka tsara za a gudanar ƙarƙashin shawarar da fadar Trump na Amurka ya ba da shawarar aiwatarwa a Gaza. Sannan kuma Mu sutale waɗancan ƙasashe, misali Egypt, Birtaniya, Qatar da Turkiya, da aka ba da damar cewar, aka ba da shawarar cewar za su gabatar da wani tsari wanda idan muka yadda zai zamto ya kasance hostile ga Israel, ya mai cutarwa ne
In ji ministan
Ministan tsaron Isra'ila.
Wato duk wani abin da Isra'ila take faɗa.
Ni sai in kasa ganewa, kuma nan suna tare da Amurka, kuma nan kuma su ba sa tare, kuma nan kuma an tafi an zauna a tebur, an sha abin nan, ya sunansa, an sha ɗan lemo tare, kuma nan gaba sai a zo ana a ba haka aka ci ba.
Kin ga wani abin da yake faruwa shine part of Jewish conspiracy, wato tsabar wato makarkashe Yahudanci ce. Amurka da Isra'ila ba su taɓa raba hanya ba. Duk wannan abin da suke so su faɗa, ƙarshe dai absolute control ɗin suke nema. Saboda maganar wai za a shuta lewa ne hedikwatar Isra'ila Amerika da take yana ne, kada duniya su yadda da wannan yaudarar. Bai Yahude mai yaudare ne, kuma makaryaci ne, kuma mai cin amana ne. Shine Yahudanci ne. Dama Yahudanci ɗoruwa ya akan manufofi guda uku: ƙarya, zalunci, yaudara. Amma duk inda tafiyar Yahudawan Isra'ila suke, kada mutane su taɓa tsammani a nan kusa za su ga yadda za a yi rabuwar 'yan bori tsakanin Isra'ila da Amurka. Babu wannan.
Kaji
Kuma duk wasu abu na'am Netanyahu ne.
ועזה תפורז. אנחנו דבקים ביעדים הללו, והם גם יושגו. הם יושגו, כפי שאמר הנשיא טראמפ וגם אני אמרתי, או בדרך הקלה, או בדרך הקשה. כן, ואני רוצה להדגיש עוד משהו. חיילים טורקיים וחיילים קטרים לא יהיו ברצועה.
Kaji me ce? Kaji ya ce Katari ko? To, a cikin jawabinsa shi Benjamin Netanyahu a majalisar Knesset yake cewa Turkish soldiers and Qatari soldiers would not be in the Gaza Strip.
Benjamin Netanyahu.
Kaga bakinsu ya zo ɗaya da shi da ministansa ministansa na tsaro cewar sojojin Qatar da na Turkiya ba za su samu guri a zirin Gaza ba.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai. da na Turkiya Ba za mu yadda su
Sannan kuma yake cewa muna da rashin daidaito da abokanan tafiyarmu, wato Amurka kenan, akan shawarwarin da suka bamu wanda za su zamto kamar wata turba ce ta tafiyar da sabuwar Gaza, ba yadda mu muke fata ba.
A to kin ga anan gurin idan muka kalli abin ta fuskar diplomasiya, wato language in Jews na Yahuda, ga duk wanda ya san tsarin tafiyar da lamuran siyasar su, ba abu ne da zai rufe maka tunani ka kasa gane manufofin abu. Ai magana duk inda aka kitsa ta, to da hannun Amurka ciki.
To amma ka san yawanci idan suka fara wannan boran, suka fara bankare wannan daga ainihin manufar da aka taho da su da ƙawayen nasu da uwar ɗakin tasa Amurka.
Su bankarewa.
In dai suka fara wannan borin, to akwai wani abu da suke so a cimmawa wanda aka san abin da aka yi yarjejeniya a kansa ne a baya. Da irin wannan borin sai ka ga baki ya canza. An zo maimakon abin da aka yadda da shi a cikin waccan yarjejeniya ta tsagaita wuta, sai a zo kuma ana aiwatar da abin da ba shi kenan.
Ai dama ita yarjejeniyar tsagaita wuta ba dora ta akan turo na aminci da gaskiya ba, duk gabaki ɗaya wato ploy ne, wato dabara ce, ba da gaske suke yi ba. Kuma duk wani kunshin yarjejeniya da aka bullo da shi, items nawa muka taɓa lissafa? 21 ne ko 20?
20.
To duk ba a cikin 20 ɗin babu wanda Isra'ila ba ta violating ba. Duk wani abu da ai dama abin da aka dora shi ba akan gaskiya ba, dole sai ya kasance ba a bi shi yadda ya kamata a yi ba. Duk maganar nan da suke yaudara ce. Ba kuma wani abu da Amerika take yi ba tare da yadda Isra'ila ba, ba abin da Isra'ila take yi ba tare da yadda Amurka ba. Saboda in kika duba political establishment na Amerika, ita kanta cibiyar siyasa ta Amurka a hannun Yahudawa suke, wanda yan uwansu ne a Isra'ila, kuma suna da link na network. Akwai George F. Will, marubuci ne, ya yi shura a shekarun 1970, sai da ya aiki a Newsweek magazine. Marubuci ne, columnist ne.
Duk wani rikice-rikicen da ake na Isra'ila, akwai lokacin da ya haɗa su ga baki ɗaya, ya yi fashin baki da duk wasu turmoils, wasu rigingimu, kace na ce da ya biyo bayan kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948. Da ya zo ya karkare bayaninsa, Georgia Fuel yake cewa a footnote ɗin wani ɗaya daga cikin columns ɗin da ya rubuta a Newsweek ɗin, yake cewa matuƙar waɗanda suke juya siyasar Amurka Yahudawa ne da 'yan uwansu da suke da Isra'ila, ya ce alaƙar buƙata a tsakanin juna ba za ta canja ba. Ya ce wani harshe da alama na bijirewa da ko bambancin ra'ayi ba zai iya canza alƙiblarsu ba. Ya ce kuma duk wani abu da ya bijiro da yake da alaƙa da bukatunsu, abu ne wanda suke zaunawa su rufe ƙofa, su yanke hukuncin, su fito daga ƙarshe su nuna wa duniya cewa abin bai yi kama da abin da suka tattauna a ɓoye ba. To ga wanda ya san wannan, me zaka ce da abin da Isra'ila take faɗa da narratives ɗinta da abin da Amurka take faɗa? Duk magana ce bakin su ɗaya.
Kuma za mu tattauna akan batu wanda ya shafi gida, musamman batu na siyasa da kuma shugabanci. A jiya ta tabbata cewar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu ganawa da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu domin tattaunawa, kamar yadda mafi ƙarfin ruwaya ta nunar akan batun abin da ya shafi sauyin sheka. Sauyin shekar gwamnan daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a mataki na tarayya. Akwai abubuwa na la'akari da shi da dama wanda zai amfani ɓangarorin da abin ya shafa, ɓangarorin su shugabannin da kuma al'ummarsu. Zan so Baba Bash kai mana fashin baki kan waɗannan batutuwa don waɗanda ake tafa da su a cikin wannan zawiya su samu fahimta, su kuma kalla, ba su zama masu makauniyar biyayya ko fahimta game da abubuwan da suke faruwa na siyasa, ko kuma yadda 'yan siyasa suke tafiyar da abin gabarin fayyace ainihin alfanun da shi talaka zai samu ko kuma moriyar da shi zai ci.
Yawa, ko fahimta To yanzu abin da za mu tambaya a nan, shi gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf, kamar yadda rahotannin kafofin yada labarai da suke trending daga jiya zuwa yau, ganawa da ya da shugaban kasa ta kimanin sa'a 1.5. Akwai wani labari da ya bayyana cewa ga abin da aka tattauna ko ga abin da aka yanke? Akwai wani labari tartibi da za mu iya gaya al'umma a duba da rahotannin da jaridu suka buga? Shi mai girma gwamna, kamar yadda mutane suke ɗauki su ji cewa ya koma jam'iyyar APC, tattaunawa da shi shugaban ƙasa akwai inda ta fito da wani cikakken bayani a hukumance na ga abin da aka tattauna, ga matsayar da aka cimma, akwai wannan?
Babu. Babu.
No.
Magana ta gaskiya, babu.
No.
To amma tun ba yanzu ba ake ta preempting mutane, wato ake yi wa al'umma riga malam masallaci kan abin da yake da akwai har ma da wanda babu.
riga malam masallaci To kin san, wato kamar yadda tsarin yake, tunda magana ce wadda mai girma shugaban kasa da shi da mai girma gwamna suka tattauna, kuma ba mu samu wani tartibin abin da suka tattauna ba, domin ina ganin ma lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Kano ya fito daga fada shugaban kasa, kin san galibi bisa ga al'ada, al'ada ce ta manema labarai, idan ake wannan ganawa da ake kira behind closed doors, ganawa a sirri, to galibi mu 'yan jaridu masu ƙoƙarin mu san menene aka yi, wacce waina ce aka tura. A ina ga kamar yadda rahotanni suka nuna, an nemi a ji ta bakin mai girma gwamnan jihar Kano, ce ba comment.
No comment.
No comment. Abin da ya faɗa kenan, ba zan magana ba.
Kalakus.
Kalakus. To kin ga tunda shi mai girma gwamna bai ce ga abin da suka yi da mai girma shugaban kasa ba, to gaskiyar magana abu ne mai wahalar gaske ka fito kai da ba da kai aka zauna ba, ba ka fada shugaban kasa, kamar mu da muke fashin baki, ba mu ga wani labari da ya kama da abin da jaridu suke hasashe ba.
Ba a fito da wata Ko kai ɗan jam'iyya.
Ko kai ɗan jam'iyya. Da za a tafi da kai.
Da za a tafi da kai.
Kana hararo irin roman da za a shawo da kai, ko kuma ku waɗanda kuke cikin jam'iyyar da kuke ganin cewar za a zo a yi muku cinnaka fidda na kogo, Hayaki fidda na kogo, Ko wani abu makamancin haka.
Kwarai da gaske. Na'am. Kwarai da gaske. Hayaki. Kwarai da gaske.
Kowa dai yana ta fitar da bayani wanda ya yi daidai da ra'ayin Ko bukatarsa.
ra'ayin shi ko bukatarsa. Kuma kin san galibi wato irin waɗannan abubuwan da ake magana, za ki ga kowa akwai yadda yake labarta abin, narratives ne iri-iri na
Sai ka saurari shirye-shirye na siyasa, musamman ma na 'yan baka. Mu da yake a nan Kano akwai wannan damar shirye-shiryen, musamman ma a rediyo, zaka ga zaka dinga jin kauli iri-iri na waɗanda suke goyon baya da waɗanda ba sa goyon baya, da na 'yan babu ruwanmu da 'yan ihun ka na jiyo.
Kwarai da gaske. Da mai tsimman da mara tsimman.
Man da mara tsimman. To amma abin da yasa na kawo wannan tattaunawa shine, misali, idan aka duba abin da yake da akwai a baya gabanin wannan lokacin da ake ciki, Kano dai ta kasance guda daga cikin jihohin da ta samu dama na shugabanci da ya bayi daga ɓangaren hamayya.
Kwarai da
Kuma kasancewar Kanan a wannan bigire ya sa ta at disadvantage.
Eh, ƙwarai, a wani matsayi Na ragi, na ragi.
wani na ragi. Na ragi ga samun kusaci ga ɓangaren zattaswa a can sama.
Saboda bambancin jam'iyya.
Saboda bambancin jam'iyya.
Kwarai da gaske.
Kuma ba Kano ba, duk sauran jihohin da suke da gwamnoninsu ke ƙarƙashin jam'iyyu na adawa suna fuskantar makamancin irin wannan abin.
gwamnoninsu Ko na hamayya. Tasgaro.
Ga su dai uba ɗaya ne amma uwa kowa da tasa. To a uwa kowa da tasa sai zama akwai 'ya'yan mowa da 'ya'yan mowa.
Ina jin ki.
To kuma sai ya zamto cewar akwai koke-koke da ke fitowa daga jihohi irin Kano wanda gwamnoninsu daga ɓangaren adawa suka fito, na cewar ba sa samun dama kamar yadda tagwansu
da suke jam'iyya mai mulki.
Musamman kan abin da ya shafi ayyuka na raya ƙasa, samun fada a tarayya, samun kunnen sauraro da kuma sauri da kuma azamar warware matsaloli da suka shafi jihohi.
Kwarai da gaske.
Misali, abin da ya shafi ɓangaren tsaro, in ka duba daga cikin koke-koken da ake samu daga jihohi, musamman wanda suke da matsala irin ta tsaro, shine cewar ba a samun daidaito da samun fada da samun share hawaye in an kai matsala, ba kamar su wancanan To idan wannan haɗakar misali ta tabbata, tun wasu suke hango cewar wanda zai fi samun Moriya.
Ba kaman Wato abin da yake moriya. Ko alfanu.
In an duba, in magana ce ta gaskiya, to talaka ne, tunda duk da in an je an kewayo, tsallan wa ake yi wa?
Sannan kuma banda wannan, mun faɗi wani nau'i ne na yadda muka hango shi a mahanga ta fashin baki, saboda dole ne ki duba two sides of the coin, wato kowane ɓangare mu kalle shi. Sannan kuma idan irin wannan fita da canjin sheka a doron mafitar waɗannan gwamnoni ne, to shi kuma wani abu ne daban.
Shine na ce ai dama mu duba pros
And cons, ƙwarai da gaske. Kin ga can amma Inda za ta yi daɗi an kalle shi.
Inda za ta yi daɗi. Suwa za ta yi wa daɗin.
Tunda idan kika duba da yau duk ƙasar nan maganar da ake, ba dai batu ba ne na rabon arziki daga federation account.
Haka.
Ba wata jiha da ba a bata kuɗinta.
Babu, gaskiya.
Waɗanda ma muka sani cewa su suka fita goma shi suna yankin Niger Delta.
Yankin da ake haƙan mai.
Saboda na ake haƙo mai. To amma kuma idan muka duba za mu ga cewa kalmar da ta yi shura a baki a bakunan 'yan siyasa, shi ma ta pros and cons ɗin da kike faɗa ta kauli da ba din yadda abin yake, sai mun kalle shi. Duk gwamnan da ya koma daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, tun da aka kafa demokradiyya nan a jamhuriya ta huɗu a shekara ta 1999 zuwa yanzu, shekaru 26, ba yanzu aka fara canjin sheka ba. Kuma duk kakar zaɓe idan ta matsu, ba abin da ba ma gani: gwamna ya canja sheka, sanata ya canja sheka, dan majalisar wakilai ya canja sheka, dan majalisar jiha ya canja sheka.
Duk wanda yake da alaka da neman madafin iko a ƙarƙashin inuwar wata jam'iyya wadda ta bashi dama, ta bashi gata, ta bashi fage na gwada sa'arsa. An daɗe ana irin wannan, an daɗe ana zubar da ruwa ƙasa tana shanyewa. To amma kuma abin da yake damun 'yan Najeriya a nan shine, yaya mutum zai canja sheƙa da zuma wai mafita yake nema kai shi? Inda harshen yake a nan, in an kalle shi ta fuskar basira da wato fikirar fahimtar yadda abin yake, idan manufa mai canjin sheƙa yake nema don ya nema wa kansa mafita, to ashe talakan baya ciki kenan. Dan dole ne idan ana so ya adalci, dama magana ce wadda yake dole sai ka kalle ta dama da hauni. Can idan ana kallon kusanci da ruling party da wani gwamna zai nemi ya canza sheka, ba ma magana Kano ba ce ba, wannan wani blanket statement ne dija, abin da duk yanzu gwamnoni da yawa kafin maganar ai tunanin wannan alamun tafiya ko alamun sauyin sheka na gwamna na Ko aran Ko sauyin hannu, ko ma me kace mishi.
Hannu ko aran hannu. sauyin hannu. haɗa
Ai da yawa duk gwamnan da ya fito ya canza sheka, al'umma gabaki ɗaya da magoya bayansa da masu ƙaunarsa, kalmomin da ke fitowa daga bakinsu, in ka ce a to shi gwamna me zai sa ya bar jam'iyyarsa ya koma jam'iyya mai mulki, yana kuma jam'iyya ta hamayya wadda ita ce a inuwarta ka samu dama kai takara, ka samu damar zama gwamna a jihar ka? Kariyar da zai samu da magoya baya, wanda kuma haka ɗin ake yi, abu ne wanda ba za ka iya goge shi ba. Za ki ji mutanensa sun ce ai dan ya nema wa kansa mafita. To paradox ɗin anan, ni akasin da nake kallo, da sai in so in ji ko da al'ummar Najeriya sai su zo su ji cewa a'a, gwamna kaza, sanata kaza, dan majalisa kaza zai canja sheka daga jam'iyyar da ta ba shi damar takarar zama abin da ya zama saboda ya nema wa mutanensu mafita. Idan kuma ta hakan ya zo ta nema wa mutanensa mafita, to sai a yi auren maganar da kika yi ta farko kan cewa duk wasu abubuwa da suke advantages ne na fa'idodin da za a samu saboda kusantar gwamnati mai ci a tsakiya. To kin ga kalmar nema wa al'ummarsa mafita a nan kuma bulaguran ya faɗa inda kika faɗa da su. Amma daga lokacin da aka magoyin baya da duk masu ruwa da tsaki suka ce a'a, gwamnan mu bai laifi ba idan ya canja sheka daga jam'iyya zuwa kaza, jam'iyya kaza, dan dole ne ya nema wa kansa mafita. To kin ga zancen narratives din kuma ya canja. Daga lokacin da aka ce dan nema wa kansa mafita, ya saba da dan nema wa al'ummarsa mafita.
To
saboda haka zance ne dole ne ka kalle shi da idan basira.
Ka san wani lokacin mutane su suke bari suna ji suna gani sai su yi wa sarari da damarmakin su Har kuma sai yan bani na iya su shigo su karɓe, sai kuma daga baya a zo ana kuka, a'a, ya aka yi mana kaza, ya aka yi mana kaza, bayan damar taka ce.
Daga ƙarshe.
Yanzu misali, irin yadda ake gara layi da tsara manufofi, ya kamata a ce mutane suna shigowa ana damawa tare da su wajen saita manufa. Idan wannan buƙatar ta tashi, ya zamto cewar buƙata ce ta 'yan siyasa, mutane suna da damar da za su yunkuro su ce to shikenan, tunda ku kun hango wa kanku mafita, tafiyan nan dai duk tare ake yi, ku haɗa da tamu buƙatar, tamu ita ce kaza. Yana yiwuwa, abu ne wanda zai yiwu.
Wato
Ka san misali abin da yasa na kawo wannan, lokacin da ake post election, abin lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe.
Pre-election.
Pre-election nake so na ce. Lokacin da ake shirye-shiryen zaɓe, an yi kuka a kakar zaɓe waccan da waccan wacce ta fice mata na cewar delegates, wakilan jam'iyya, su ne uwa da makarbiya wajen tursasawa mutane wanda za su zaɓa. Maimakon a ce yadda ake yin zaɓe ga baki ɗaya ga magari, mutane su zaɓi 'yan takarkarinsu, sai ya zamto a cikin jam'iyya zaɓe na cikin gida da ake yi a fitar da ɗan takara, wasu tsiraru ne suke yin sa, sai kuma jama'a daga baya su fito su dinga kuka. Da masu lakanin abin suna ganin cewar da mutanen sun matsa lamba akan su waɗannan wakilan jam'iyya cewar kafa ku je ku kunso mana abin da ba shi kenan ba, ko ku zaɓa mana abin da ba shi kenan ba, a ba ku wasu abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ƙyar ma abin da aka bashi zai kai shi mako guda.
Zaɓen tumun Ba mako ba.
Misali.
A ranar ma idan yana da tilin bukatu daga gidan shi da ya fito.
Ba za su iya kashe masa wannan matsalar ta gida ba kuma.
To, rashin maganar ta janyo gashi nan ana ta fama, misali, ko mutane sai cizon yatsa ake yi a bayan fage.
Eh, to akwai matsala.
Mece ce?
Matsala da ake ciki a nan guda ɗaya ce: da duk wani gwamna da duk wani sanata da duk wani ɗan majalisar wakilai, tun da aka shiga cikin wannan zamaniyyar ta canjin sheka, ba tun yanzu ba, tun daga farkon demokradiyya nan a jamhuriyar ta huɗu, inda ana so duk a kau da duk wani shakku, ka fita ne don al'ummar mu su samu mafita, ka fita ne don kai ka samu mafita. Idan ana so a fita daga wannan kikikaka ɗin wannan fahimta, kafin duk wani gwamna ya ɗauki decision ɗin canza sheka, to kamata ya koma drawing board, a sake sabon lale, a kira al'umma. Al'ummar da kake mulka su ne suka zaɓe ka. Za mu canza sheka daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza saboda dalili kaza da dalili kaza. Ai bayani cikakke daidai da fahimtar kowa. Amma daga lokacin da aka yi abun shi, yanzu misali kaman gwamna.
Gama ina da tambaya.
Saboda haka, amma abu ne wanda fa kawai sai dai ka ji a labarai ko ka ji ana cewa ana shirye-shiryen za a canza sheka, amma wani gwamna ne ya fito wanda ke kika sani a yanzu za ki faɗa masu sauraro da ya canza sheka, ya tara al'ummarsa ta jiha, ya gaya musu dalili, ya ba su convincing evidence yadda za su gamsu, a to za mu canza sheka, amma ga dalili, ga dalili, ga dalili, don mu samu fa'ida daga gwamnati, maimakon abin mutane da level na speculation a duk.
Kawai su zama yan mabiya, to ku tawo mu tafi, shikenan.
Eh, kawai sai kai rakumi da akala, baka san dalilin da yasa gwamnan ka ba, sai dai kawai in aka tafi ana rudu a teburin mai shayi ana ai gwamna kaza bai kyauta ba, gwamna kaza ya kyauta, ai ba haka aka kamata yi ba, ai ba a rena mafari ba, a rena wane ne. To duk idan ana so a kauda irin wannan kitimurmura ko kuma wannan tambayar da nake DJ ke duk a bibiyar kafofin yada labarai da shirin mu tattauna da dukkan wani abu da ya shafi political analysis na fashin bakin siyasa, tambayar da ne a nan shine, wani gwamna ne a cikin gwamnoni 36 har da Abuja kika sani wanda a doron hujjojin gamsar da masu sauraro kika taba jin ya ce ya yi sauyin sheka saboda dalilai kaza kaza?
To, Tun da ka tambaye ni ma bari in da maka da wata tambayar.
akwai wanda kika sani yayi?
Misali, mu a nan namu tsarin akwai wani tanadi da aka yi dama wanda aka ba wa mutane dama, 'yan dangwale masu kada ƙuri'a, su ji, su sani, su kuma yi amanna cewar jam'iyyun siyasa suna da ruwa da tsaki a ciki kamar yadda suke da ruwa da tsaki a cikin sha'anin shugabanci. Mu a nan kamar abin da yake a bayyane shine cewar jam'iyyun siyasa na 'yan siyasa ne, mutanen gari ba su da ruwa da tsaki a ciki. Don haka ma shi yasa a tsarin da ake ganin cewar yadda 'yan siyasa suka dama, haka yake zamewa mutanen gari tilas, da daɗi ba daɗi haka muke sha. To ka gani, ina shi talaka ɗan ƙasa ike da ƙwarin gwiwa da zai bugi ƙirji ice a'a, haka da kuka a cikin jam'iyya kaza ba daidai ba ne, ga yadda tsari yake?
To amma gaskiya a
Yanzu sun tashi, mu 'yan Najeriya in sun tashi za su yi tambaya, ko misali mutanen jihar Kano in za su yi tambaya, a'a, mai girma gwamna, ta inda aka hau ta nan ake sauka, ta ina ma za su fara tambayar tukun?
A to abin da yake faruwa, ai a ka'ida su shugabannin jeje, tunda su ne suka yadda cewa da mandate ɗin al'umma suke mulkan mutane, in kana ganin cewa za ta yi wa shi talaka mai jefa ƙuri'a wahalar access to the governor, ya samu damar ya ji ta bakin gwamnan, gwamnan ne ya kamata ya nemi aji. Saboda in ya buɗe abin aka shed light, aka ce ga ya ƙarin haske ake, to wannan abin shine zai kautar da duk wani speculation na raɗe-raɗe cewa ai gwamnan mu saboda yana ganin idan bai koma daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza ba, gaban ba za ta yi kyau ba, ba za a sami makoma irin wadda ake tsammani ba, abubuwa za su zo su cuɗe yadda za a rasa inda mafitar take. To wannan wani abu ne na mai hasashe da abin da yake faɗa, tunda baya da tabbas. Sannan kuma in ka zo ka ce dan al'umma yake yi, nan ma baka riƙe wasu hujjoji wanda daga bakinsa a matsayinsa na shugaba. Ai shi shugaba shi ya kamata ya opening up. Idan talaka bai da access ga kai, to ma ai ma damar demokradiyya din ake. Akwai lokuta da yawa da ake ganin cewa ya dace a riƙa samun irin wannan alaka ta kusanci tsakanin masu, in an ce magana 'yan siyasa ce, to in an zo zaɓen su kaɗai suke yin zaɓe.
Ba al'umma bane suke zuwa su kada ƙuri'a su ba mutum irin murabba'in percentage ɗin da yake nema ya zama shugaba ba? In kuma haka ɗin ne kenan, su political actors ɗin waɗanda ludayin su yake kan dawo na siyasa, ba sai wai mai mutum yana ganin cewa yana da wahala ya sadu da gwamnansa ko ya sadu da sanatansa. A'a, a yau idan mai girma gwamnan jihar Kano ya kira taron masu ruwa da tsaki da masu jefa ƙuri'a kwata, a saka shi live program yana magana a inda duk wanda bai samu damar halarta zai ji ba. Na kira ku ne wannan gangami da aka yi domin in gaya muku manufata ta canjin sheka daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, wanda ina ganin ba hikima ba ce a yi abin a gudun da ko a yi abin a bar shi a level na kowa ya rika hasashen ga abin da ya sa wannan ya ce dan mafita ne, wannan ya ce dan al'umma ne, a rasa inda ake. To ni na kira ku ne domin in gaya muku cewa mataki da na ɗauka na in yi canjin sheka ya biyo bayan wani hange da na yi.
Ya wanke kansa dai ko ba sabulu.
Da ma sabulun DJ suka sabula. To duk waɗannan abubuwa ne yanzu idan kika duba za ki gani shi ai mulkin demokradiyya ba military rule bane ba, ba mulkin soja bane ba, da decree ake ba, da constitution ake. Saboda haka babu wani salo irin na gwamnati mai ba ɗan adam dama kamar demokradiyya. Ai dama shine demokradiyya din, gwamnati ta jama'a, dan jama'a, saboda jama'a. Haka President Abraham Lincoln na Amurka ya fassara ta. To tunda ku gwamnati ce ta jama'a din jama'a, su waɗanda suke ludayinsu yana kan ɗau, su shugabanni, jagororin al'umma, a to lokacin da suke kamfen ɗin suna neman goyon bayan ka jefa musu ƙuri'a, ba su suka zo har gidanka ba, har garinku, har dandalin garinku?
Aka zo har mazaɓa.
Har mazaɓa, aka gaya muku ajanda da manufofi na dalilin da yasa suke so a ba su mandate a zaɓe su su mulke ku. Wannan sai ya gagara idan irin waɗannan abubuwan da suka taso masu kama da sauyin sheka ɗin da muke magana, ba za a iya yin irin wannan ɗin ba. Abu ne mai sauki. Kin ga daga lokacin da aka zo aka yi mutane bayani dalla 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 dalla, ga dalili, ga dalili, wanda zai gamsu a doron hujjoji kwarara zai gamsu. Wanda kuma yake da cynical mind, abin da ake nufi da shi, duk abin da ka gaya masa ba zai gamsu da abin da ka faɗa ba mutukar bai zo daidai da son zuciyarsa ba. Saboda akwai wani section kuma na mutane a fahimtar ma wanda wani ya riga ya gamsu da hujjojin, amma saboda kila bukatarsa, wata buƙata vested interest ɗinsa, wata buƙata ta kasin kanshi, ba zai so ya yadda ya alakantar da kanshi da gaskiyar hujjojin da aka baje masa a ƙasa ba. A kawai da ni abin ba a yi mun daidai ba, ba haka ne ke so a yi ba, da an yi kaza, da gwamna ya yi kaza, ai bai kamata ya yi kaza ba. To wannan son zuciya idan ya shigo cikin abin, to babu adalci a ciki. Amma daga lokacin da aka ce an baka kwakwarar hujja kuma ka gamsu da hujjar, tunda kai dan jam'iyya ne, sai ka ce a to ai dama irin abin da muka nema ne mai girma gwamna ya yi din. Saboda haka an daina barin mu a cikin kukumi na hasashe da fassara daban-daban wanda ba lalle bane abin da kake hange da abin da ka interpreting ka fassara ya kasance gaskiya. To duk wannan dama ce da demokradiyya take ba al'umma. Wani abu ne wanda su shugabannin mutane ya kamata su san akwai wannan tsarin a tafiyar demokradiyya mutukan mulkin farar hula ake a duk inda yake a duniya. Amma daga lokacin da aka ce a'a, shi ka bar mutum kawai abin da yake yanzu, idan kika dubi wannan batun magana canjin sheka, za ki ga maganganu a social media iri-iri, kowa da abin da yake faɗa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Kowa mai fashin baki ne.
Kowa mai fashin baki ne.
Kowa mai tofa albarkacin baki.
Kowa mai tofa albarkacin.
Kowa dan jarida ne.
Kowa dan jarida.
Kowa dan jam'iyya ne.
Kowa dan jam'iyya.
Kowa kuma gwamna ne.
Kowa kuma gwamna ne.
Ya ari bakinsa ya ci masa.
Ya ci masa albasa. To da duk a ce lokacin da ake wannan defection ɗin, in kika duba kamar yadda nake faɗa, canjin sheka daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, yanzu idan kika dubi wani abu da yake faruwa tun lokacin da aka kafa EFCC, a lokacin da Malam Nuhu Ribadu shine shugabanta na farko, idan baki manta ba, lokacin Obasanjo, a lokacin da aka sami cuɗewar adawa tsakanin jam'iyya mai mulki da jam'iyya ta hamayya, sai ya kasance tsoro ya shiga cikin zukatan wanda yake ganin idan yana da lam'a a cikin tafiyarsa, sai ya ga cewa baya da mafita illa ya aligning ɗin kanshi, alakantar da kanshi da jam'iyya mai mulki domin ya samu sa'id
Ka san shi mai kaza a ina ne aka ce
aljihu ba jimuran as. To saboda haka ire-iren irin waɗannan abubuwan zaki ga a wancan lokacin zaki ji an ce, ah, to kai wani idan kana gudun bita da kulli ko a hana wa ruwa gudu, me zai hana ka canja shi ka dawo jam'iyya kaza? Shi kuma da ya gani a drawing board ɗin karar gashi a rubuce, sai ga ya ga an yi wa waɗansu bita da kulli kila saboda Eh, jam'iyyar ruwa ta sha kenan.
Jam'iyyar ruwa ta sha kenan.
Kwarai, sunanta kenan, jam'iyyar ruwa ta sha.
Daga lokacin da ka canza sheka daga jam'iyyarka, kana gudun witch hunt, kada a ce an yi wani abu ya zo wanda za a yi maka bita da kulli.
Ka san bita da kulli, dukan kabarin kishiya babu daɗi.
Ka isa ba da ta mutum ma ba a ƙyale ta ba.
In ta taudi na aka batta.
Subhanallah. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata mu kalle su, wanda kuma ni abin da nake gani a mahanga irin tamu da muke fashin baki, duk wannan hasa kuma
A ƙarshe dai.
Ba kafin ma in kai ƙarshe din, aikin ga duk maganan da muke, abin da aka tattauna tsakanin gwamnan jihar Kano da shugaban ƙasa, tunda babu wata sanarwa tartibiya wadda ta fito daga fadar shugaban ƙasa kan ga me aka tattauna, tunda su kaɗai suka rufe ƙofa, to ba ka da wani duk wata mahanga ta madubin dubaru ba za ka gani ba.
Amma wasu rahotannin suna nuni da cewar kamar daga cikin abubuwan da aka tattauna.
Illa iyaka- Rahotannin daga ina, a ina aka a media?
Wasu kafafe.
Cewa
Cewar kamar an tattauna batutuwa, shugabannin biyu sun tattauna batutuwa wanda suka shafi ci gaban jihar Kano da kuma irin ayyuka da ita gwamnati ta tarayya za ta sa hannu kanan tarabota da su.
In an In an yi sauyin shekar?
A'a, ganawar tasu.
Yawwa, ashe sani.
Ganawar tasu.
Yawwa. Yawwa.
Ba in an yi ba.
Eh, ba ma magana sauyin sheka ba ne kenan.
Ganawar tasu ga abinda To ai, Maganar in ka baka manta ba, a cikin buɗe shi wannan maudu'i dama magana ta ni shine cewar me talakan Kano zai mora na romo daga wannan gani ko kuma ita wannan haɗaka.
ake tsammani. To ai dama Eh, kuma a'a, to ai idan irin wannan din ne ma, in ta nan kika kalla, ai kowane gwamna yana da yancin da zai nemi ya gana da shugaban ƙasarsa in dai akan makoma ce.
Fatar maje Hajji Sallah. In yana da uwa a gindin murhu ko?
In yana da uwa a gindin murhu. Saboda haka wannan ba wani bakon abu ne ba. Mr. President dai shugaban kowa ne, kuma illa iyaka dai babu yanda za a yi ka kasa alakanta ganawar shugaban kasa da shi mai girma gwamnan jihar Kano. A duk ba wani abu ba ne ba. Ai sai da wannan kakar tunanin magana canjin shekar ta zo har aka kawo wannan abin da ya bujiro a yanzu da mutane suke kallon shi. Inda kawai duniya na kwance ce, babu magana sauyin sheka, an gan shi da mai girma shugaban kasa sun shiga sun tattauna, ai tsammani kan ci gaban jihar Kano ne, ba laifi akai ba. Ai dama scenario din da ya tabbatar da tsammanin da ake shekawa ake wannan speculation din. Saboda haka duk wani abu da yake da alaka da tunanin mutane, an yi kaza ko za a yi kaza ko ga kaza a kai, to wani abu ne wanda yake da mai girma gwamna zai open up, ya fito bainan nasu ya bayani. Mutanen jihar Kano waɗanda suke tunanin abu kaza, abu kaza, abu kaza, tattaunawa da mai girma shugaban kasa, ga abubuwan da muka tattauna, kuma waɗanda suka matsu su ji. Kuma maganar batun sauyin shekara, ni ban ma san menene dalilin ɗokin da ake aji matsayin mai girma gwamnan ba.
Ga malam masallaci.
Riga malam kada ka fi mai kora Shafawa.
shafawa.
Ɗokin ma mai mutane suke akan wannan, in ta yi wari ba za ka ji ba, saurin me kake? In gaskiya ta tabbata, in rana ta tabbata, tafin hannu yana kare ta ne. Sannan kuma saurin nan da ake, kuma shi kansa mai girma gwamna, in dai magana batun sauyin sheka ne, dole ne akwai grey areas, akwai wasu bangarori da suke buƙatar sai an tabbatar da cewa babu wata baraka. Tunda jam'iyya ce, in jam'iyya ake tunani wanda zai koma jam'iyyar da ba ta ba, za a yi canjin sheka, ai akwai waɗanda usul ɗin 'ya'yan jam'iyyar ne an same su a ciki, akwai competing interest. Kada mutane su ɗauka kawai so ake mai girma gwamna ya fito official declaration, ni mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf daga yau na tashi daga jam'iyya kaza ta na koma. Ba wannan ba ne ba. Abin da yake a haƙun ɗin shine a cikin gidan jam'iyyar da mai girma gwamnan zai koma, akwai competing forces waɗanda su ma suna ganin suna da haƙƙin yadda za a raba fair share of the deal ɗin, kowa ta yi masa kyau. Saboda haka kin ga kenan wanda yake ɗauki, wala Allah ko bai sani ba, wala Allah ko ya sani, ya kauda tunaninsa daga gefe. Dole ne idan za a yi sauyin sheka daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, musamman matsayi irin na executive governor.
To wato wani yanayi ne da in an shiga sai an ce da wasu matsa.
Eh, sai an ce da wasu matsa. Saboda haka dole ne idan ka shigo cikin gidan mutum
sai an ma wuri, in ka ce Sai an ma wuri.
sai an maka wuri. Eh.
To wurin kuma in babu sarari, wani za a tasa?
Eh, kuma wani zai kalli cewa fa ba za a zo garin mu a fi mu rawa ba. Akwai inda wani zai kalli wannan. Saboda haka to kuma shi mai masaukin bakin dole ne sai ya zauna an yi wato abin da ake kira thorough job, sai an yi wato aiki na gaske.
Ya za a yi accommodating din Eh, sai an duba hagun.
wani hagun an duba dama.
To amma shi mutum kawai so yake mai girma gwamna yau ya tara mutane a Coronation Hall ko a filin Sani Abacha Stadium, a gaya muku cewa daga yau na yi adabo da jam'iyya kaza, na koma jam'iyya kaza. Waɗancan abubuwan da nake faɗa waɗanda suke a ƙasa, waɗanda dole ne sai an gama da su, ba za a tabbatar da faɗar matakin ƙarshe da aka ɗauka ba, don dole ne sai an koma drawing board ɗin da nake faɗa, sai an yi sabon lale, an ga a ina za mu toshe wannan ƙofa, da wani irin abu za mu toshe.
Manni za a
Eh, abun manni.
Kwaɓin rogo ne.
Eh, kwaɓin rogo ne.
da Kuka.
Da kuka ne.
Ko danko za a saka
ko danko ne, ko ma menene.
Ko gulu.
Ko gulu ne, ko karo ne, ko menene. To ni abin da nake gani, DJ, mutane su ba da time will tell, lokaci ne zai nuna.
Amma kawo wannan maudu'in a wannan gaba, ni na ganin yana da fa'ida. Fa'idar tasa shine shi talakan da ake wannan babatu da sunansa ya samu fahimta. Kaga yanzu daga nan gurin tafi tafi kuma tafiya za a yi wajen fafutukar fitar da 'yan takarkaru. Jam'iyyun siyasa dukkaninsu za su motsa.
No.
Talaka ya samu ya mayyaze wajen fahimtar shin me ake ciki game da al'amuran da suka shafe shi, kuma suwaye akan ragama, ya suke tafi da al'amuran nasa, in an zo tafiya ta gaba ya ya kamata shi talaka mai katin zaɓe mai dangwale ya tafiyar da al'amuransa, ya yi zaɓi wanda suka yi daidai da tsarinsa bisa la'akari da manufa da kuma aƙida. Jam'iyyun nan na siyasa, siyasar su kawai ake yi. Yanzu misali, in ka tafi cikin gari ka je kai yar tinke, wace jam'iyya kake so? Misali, wani zai ce maka jam'iyya A ike yi, Jam'iyya ba ike yi.
wani ba.
Ka san jam'iyyar? Zai ce maka eh, ita ce mai tambarin alƙalami.
kaza kaza. Eh, ƙwarai da kakaki ko kakaki.
Wani zai ce maka a'a, tambarin kujera ce To suwaye a cikin jam'iyyar? Ai suwane ne, wane mai shakwara, wane mai hula haɓakara, su ne a cikin jam'iyyar misali. To su kake yi ko kuma jam'iyyar kake yi? Zai ce maka mutane ike yi na cikin jam'iyyar. To shikenan, da kuke tafe, yaya manufofinku, manufofin jam'iyya yake da kai manufofinka da burinka da muradinka? Akwai disparity.
Dole akwai Akwai bambanci.
Akwai bambanci. Buƙatar da shi talaka yake da shi da buƙatar da jam'iyyar ta saka a gaba, zaka ga akwai abubuwa da suke cin karo da juna in an zo batu na keke da keke na aiwatar da su. Yana da kyau a dinga yin bayani da Hausa mutane su ga.
Ta abin da nake faɗa kenan. Ai dama demokradiyya kenan. Dai rashin irin waɗannan bayanan su ne suke ƙirƙirar ƙofar kace na ce da kuma surutai waɗanda bai kamata su taso a wannan lokacin ba. Duk an yi abu ga wuri ga make, to babu wanda za a saka a cikin duhu. Kuma babban aikin da yake gaban 'yan siyasa a yanzu shine, ai mun shiga shekara ta kusa da shekarar ƙarshe, tunda yanzu muna shekara ta 2026, 20 ga watan Janairu.
Pre-election year ba?
Pre-election ya. Kuma daidai wannan lokaci ne ya kamata duk wani ɗan siyasa da ya ɗauki alkawari a mambarin da ya hau don neman al'umma su bi shi, su ba shi mandate, su ba shi goyon baya mulke su, to lokacin da zai zazzage guzurin da ya zuba a cikin buhunsa ne kowa ya gani.
Na ji ka ce lokaci ne da ɗan siyasa ko 'yan siyasa. To su kuma To su kuma 'yan ƙasa fa, su yaushe ne lokacin su?
masu riƙe da madafin iko. A'a, su ai 'yan ƙasa dama idan su masu riƙe da madafin iko sun zo, ai dama bayanin da za su yi, al'umma za su yi wa bayani, ba wani ba. Da kuka ba mu goyon baya daga shekara kaza zuwa shekara kaza, ga doro na alkawari da muka yi muku na iri kaza. Idan a makin da malami yake ba ɗalibi ne a ɗakin jarabawa, to ga irin inda muka kai, mun ga mun kai ga gaci. In muna da sauran aiki a baya, ga niyyar mu ta ganin kafin wa'adin mu ya ƙare, kafin ko a sake zaɓar mu ko ba a zaɓe mu ba, ga irin burin da muke so mu cika muku. To ai dama da al'umma kake mu'amala, ba da wani ba. Daga lokacin da aka ce an yi irin wannan din, an san manufar da ake ciki. Amma yanzu idan kika duba batun nan da ake magana na ya za a yi a koma kan kujerar mulki, shine babban abin da yake ɗaukar center stage, wanda kuma in kika duba za ki ga ya yi wuri zuwa yanzu a nemi a nuna cewa ya yi kusan gaske, saboda akwai abubuwa a baya. Yanzu idan kika duba duk wata jiha da kika sani a cikin Najeriya, akwai irin matsaloli irin nata Akwai kuma irin ajanda na manufofi irin na shugabanni, akwai irin ɗimbin alƙawarin da suka ɗauka waɗanda suke mulka, akwai irin expectation na tsammanin yadda mutane suke tunanin an cika alkawari ko ba a cika musu ba. Saboda dabara a nan shine, duk wani mai riƙe da madafin iko, inda ya fito da hujjoji na gaskiya wanda ya gamsar da wanda suka ba shi dama ya mulke su, to daga nan kuma abin zai share masa hanyar da yake ganin akwai haske babu kaya a cimma burinsa na gaba. Amma daga lokacin da ka sa kowa a duhu ba ya bayani ba, ka bar mutane kowa da irin albarkacin bakinsa da yake faɗa, ka bar mutane kowa da irin hukunci da judgment da yake a kanka, wasu kuma suka zamanto cewa ba su gamsu da salon irin tafiyarka ba, wasu kuma suka kalli cewa sun gamsu da salon irin tafiyarka, to daga wannan lokaci disparity din da kike faɗa da bambanci mai yawa zai ƙara widening, zai ƙara buɗewa, ta yadda kuma ƙarshe abin sai ya sa mai riƙe da madafin iko ya rasa compass ɗin. Kamar a jefa ka kogi ne, a ka rasa abin da zaka auna ka ga a gabas kake, a kudu kake, a arewa kake, a yamma kake, to kai ma an barka a duniyar da aurora. To wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake ya kamata suna da mahimmanci tun yanzu a ƙarƙare duk wasu abubuwa, duk wasu muhimman ayyuka, a tsaya kai da fata a ga an kammala su. Duk wasu alƙawura da aka yi mutane, a tsaya tsayuwa irin ta daka a ga cewa an cika wa mutane. Sauran wani abu da zai biyo baya ba zai gagara ba, matuƙar idan kai ƙoƙari ka tabbatar da yaƙinin al'umma da amincinsu da confidence ɗin da suke da shi a kanka, to duk wani yaƙi da za a yi, ko da wani irin takobi za a yi, sai dai asara a baka yadda aka same ka. Babu inda wani wanda yake so ya ga bayan ka zai ga bayan ka bayan wannan.
To madalla. Mita 93.1 kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna daga nan tashar Kuta Hausa Zalla. Baba Bash, ina ga za mu haƙura da batutun Saudiya. Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa mu ajiye amala, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a wannan bigire.
bigire Saboda lokaci.
In Allah ya sa muna da rai da lafiya.
Kwarai da gaske.
To masu sauraro, za mu buɗe layi ɗaya biyu kafin mu yi sallama tare da ku. Dandalinmu na Facebook ya ɗan yi nauyi da mun karanto sakonnin ku, amma akwai saƙonni na fatan alkhairi a dandalinmu na TikTok ta Rasul Mai Arbata. Akwai Dini E Musa Aliyu Alasan ya ce yana mana fatan alkhairi. Muhammad Jibril da dai sauransu da dama, amma bari mu je kan layinmu na waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa ke kan layi? Ai, kana kusa da rediyo, sautin yana dawowa.
Eh, na ma kashe ta, alhamdulillah.
To muna jin ka.
To baba bai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku tukuici da gidan aljanna.
Amin da san annabi.
Ma gaskiya muna tare da ku a wannan shiri na Mu Tattauna a cikin kai tsaye, dan mutanen Rano ne Alasan tare daga ƙungiyar Muryar Matasa, wannan ƙungiyar zumunci a kai.
To muna godiya. Assalamu alaikum.
Masha Allah, alhamdulillah, baba, barkan ku da aiki.
Barka ka dai, wa ke kan layi a gurguje kuma kai tsaye zuwa ga gudunmuwarka?
A gurguje, Kahuru Zangon Geza yake magana. Lallai baba, wannan makaranta ta ku Allah ya sa mata albarka.
To muna godiya.
Ana wayar da mu fiye da inda baka zato. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara arziki.
Amin.
Wannan gidan rediyo Allah ya kara kayi kuma rikicin da muke ciki a Kano da sauran duniya ma, Allah ka sassauta mana zukatanmu.
Amin.
Yauwa, mai magana da Huru Zangon Gezawa.
To muna Assalamu alaikum.
Ta Huru, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum, Anti Khadija.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, a gurguje ba lokaci.
Kina magana da na Baballe dan Madan karamar hukumar Geza.
Na mecece gudunmuwarka na Baballe?
Sai dai ne muku fatan alkhairi.
Ka muna godiya ƙwarai ƙwarai gaya. To madalla. Shikenan.
Eh, Eh, ƙwarai da gaske.
Salan wa kitabi. Sai an jima.
Eh, ƙwarai da gaske.
To muna godiya. Allah kuma ya bar zumunci. Baba, sai ai mana.
Lokaci ba godiya za mu yi ga Sa'ado Jikan Delu da shi da Aminu daga garin Farawa ne ko? To muna godiya da ziyarar da kuka kawo mana Arewa Rediyo, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga Ibrahim, akwai Ibrahim mai kanti da ke Rukayya House da kuma Dauda mai kiosk shi ma da ke Rukayya House a nan kusa da garejin su da bakanike, mun ga saƙon su, muna godiya.
Kwarai da gaske da irin gudunmawa da suke bamu da godiya da suke mana da addu'a da suke mana, babu abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ƙara arziki. Na ga saƙon Abdullahi wanda ake kira Audun Kano, wanda shi ma yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Daga nan zan ina me kika gani?
Macron na gani yana magana kai tsaye, suna gabatar da taro a Davos.
Yana cewa wai "We need more Chinese investment into Europe in key sectors, but have to level playing field." Kwarai da gaske. Wato
idan Allah kai mu gobe masu
Za mu kare da Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba Bisala.